Daga wannan shikenan ba ta dawo ba, kawai sai kuka rabu.
Eh, abin da ya faru shine ni har a wannan lokacin, kar ka manta fa, ni ina son matata.
Eh.
Eh, ina son ta.
Okay, to dama ba ba ta so, eh.
Eh, ita ce ta ce ba ta so kuma ba ta yi. To sai na ce to bari in ba ta lokaci.
Kuma har yanzu ma kana son ta?
Eh, eh.
Har yanzu ma kana son ta?
Eh, to tunda akwai haihuwa a tsakaninmu ba.
A ko ba haihuwa, ai so so ne, kar ka manta ba, ka fi taba ji a rayuwanka kamar in baka ba za ma ka iya rayuwa sai da ita ba, kar ka manta.
A eh. Mm. Mm. No, yanzu zan iya ko ba ita.
A kai yanzu ma haka
Allah. Eh, komi yana canjawa ne.
tun da ka ce kana rayuwa ma ba tare da ita.
Yawwa, to ka gani?
To to daga ina ne ka fara samu wannan idea cewa za ka iya rayuwa?
Yawwa. Eh, eh, ai komi yana da limitation. Eh, komi yana da iyaka.
To fa. Eh.
Eh, to an kawo iyakar da masha Allah ta rayuwar ta
Ni ma ni ma ni ma fa wani lokacin yana kallon TV haka sai na ji ta ce ba zan rayu ba sai da kai, ce ƙarya kike yi, ko kuma ji ya ce ba zan rayu ba sai da zai in ce ƙarya kuke yi, ba a dai shiga ba ne.
Eh. Wada eh. Komai lokaci ne. A wannan lokacin sai da aka yi zama na iyaye, zama kashi uku.
Daban-daban, a lokaci kuma daban-daban.
Eh, kowane zama daban-daban, kowane zama aka yi sai ta ce ita ba za ta dawo ba, sai ma ta fashe da kuka.
Inna lillahi wa
Ni kuma haka take turo min da text message da kira har tana kuka, in taimaka in sauwaƙe mata, ba za ta dawo gidana ba. Har da ma threatening ɗina.
Ba ki rasa ci ba, ba ki rasa sha ba.
Eh, har da ta barazana, idan fa ta dawo fa komi zai iya faruwa.
A ba dai a lokacin da mata suke yayin caka ma maza wuƙa ba ne?
Take ce min a lokacin.
Ko ba kai wannan lokacin ba lokacin?
Ah, ba a kai wannan lokacin ba.
To masha Allah. Masha Allah.
Ba a kai wannan lokacin ba.
A'a.
Eh, ba kai yanzu wajen shekara 5 kenan.
Da rabuwanku?
Kaga ba a kai wannan lokacin.
Kun kai shekara 5 da rabuwa yanzu?
Eh, an kusa, saura kaɗan. Huɗu da wasu watanni.
Ikon Allah. To yanzu da zaman taƙiya kuka yi ko karkare?
Eh, da zaman ya ƙi, ni dai ina nan akan bakata fa, ina son matata.
Allahu akbar. Kuma ta san kana son ta.
Eh, ina nan, ta sani. Kuma baya ga ƙoƙarin da iyaye suka yi, ni kaina na yi ƙoƙari a lokuta da dama wanda ni da ita mu haɗu mu warware matsalar ma ba tare ma da iyayen sun shigo ba, tunda ni da ita mun san irin zaman da muke yi ko mun san me ya faru a tsakaninmu.
Mm. Mm.
Amma ta ƙi bani haɗin kai a lokacin nan. Sai da aka yi kusan shekara ɗaya, wata 11 tana gida.
Tana gida. Tana can gidan iyayenta.
Eh, ni ko ban yi sakin ba.
To.
Akwai lokacin da har saƙo ma na cin mutunci ta aiko ma da mahaifiyata, saboda hakan ya sa mahaifiyata ta ce in sake ta.
A. Abin kuma har ya kai ga mahaifin.
Eh, mahaifiyata ta ce ita ba za ta taɓa matsa min in yi abin da ba shi nake so ba, kar wannan abin ya sa in sake ta alhalin kuma ina son ta.
Mm. Wow, kaji dattijuwa. Kaji dattijuwa.
Eh, wallahi.
Ana raye?
Eh, tana raye.
Masha Allah, masha Allah.
Abin da ta faɗan min kenan. To da suka ga dai hakan ya ƙi yiwuwa, sai aka je aka kai ni ƙara kotu.
Kotu kuma?
Eh. Da aka kai ni ƙara kotu, alƙalin ya ji irin dalilan da suka sa suke so a kashe auren.
Mm, mm.
Sai ya ce to shi gaskiya ya san ni, amma duk wannan ba ma sai an kai ga zuwa kotu ba.
To.
Sai ya samu wani mutumi wanda mutumin kirki ne, wanda ya san ina girmama mutumin, shi ma ko mutumin na da daraja a wurin shi. Sai ya ce su je su samu mutumin su kai mai ƙara ga abubuwan da nake yi.
Mm.
Ya san mutumin zai neme ni, to ya bar matsalar a hannun wannan bawan Allah ya warware komai.
Ba kuma shiga kotun ba dai.
A ba a shiga kotu ba.
Masha Allah. Masha.
Ya ce ya san yana yi min kallon mutumin kirki kamar yadda ya ce, don wancan ne ya faɗan mun wanda alƙalin ya tura wurin shi.
Mm. Na'am.
Ya ce min ga abin da alƙali ya faɗa, ya kawo kes ɗinka hannuna. Na ce to alhamdulillah, ba alƙali ba ne.
Shi ma alƙali ne shi ma wancan? Okay, masha Allah.
Ba alƙali ba ne, shi ma malamin addini ne.
Ya sasa ya sasanta ku ai.
Ya eh, a lokacin nan ya saurari duka ɓangarorin, ya ji ta bakinta, ya ji ta bakina, ya kuma haɗa mu a lokacin nan.
Ya haɗa ku kai da ita. Okay.
Sai daga baya ba a iya cimma matsaya ba a lokacin gaskiya, saboda ita ta cije akan kawai rabuwa take so.
Mm. Duk da ya haɗa kun kuma.
Eh, sai ya ce to ai tunda ni da ita ne a wurin kawai, ai ba mu muka ɗaura ma kanmu aure ba. Sai ya wata hikima, ya ce to in za a raba aurenmu ai dole sai manya sun shigo, to mu je mu sanar da iyayenmu.
Mm.
Ka ji hikimar da yake nan, ya kawar da wannan batun.
Eh.
To bayan tafiyar su ya ce min gaskiya abin da ya fahimta shine zai yi wuya a daidaita, amma dai in ta addu'a. Na ci gaba da addu'a.
Eh, kana son matarka a lokacin.
Eh, ina son matata har a wannan point din. Eh.
Eh, Allahu akbar.
Bayan wasu watanni still aka ƙara kawo sammaci.
Tunda an nemi a shiga kotu, ban yadda a je kotun ba, to yanzu bari a biyo ta hanyar da ba makawa sai an raba auren. Sai aka ce raba aure ta hanyar hul'i.
To fa, tandan tandan tandan. Suna wani gari wai tanda.
Yawa, to kaga a nan kuma babu yanda zan yi.
Eh. A'a.
Tunda daman ko a musulunce mata suna da wannan damar.
Eh, privilege.
Sai dai abu tanaje-tanajen da addini ya shimfiɗa. Sai aka ƙara komawa, alƙali ya ƙara komawa wurin wannan bawan Allah, ya ce mu ƙara komawa wurin shi, tunda shi yana da masaniya akan wannan kes ɗin namu.
Ya sake tura ku ce. Allahu akbar, Allahu akbar.
Muna zuwa ya ce min to in kawo lokacin da babu makawa sai an rabu, kai addu'a Allah sa haka shine mafi alheri. Kajiyan da aka yi kenan.
Duk da ka ambaci sunanka, za mu cire sunanka dan ba ma son suna. Eh, za mu cire sunanka. Eh, eh, za mu cire sunanka.
Wannan kuskure ne. Alright.
Shafa'a ne. Yanzu a rabonku a hulɗi ko ka rabu kenan. To kuma ka karɓi a sadakin?
Eh, haka muka rabu. Eh, na ce ba zan karɓa ba, sai ya ce a'a in karɓa, saboda a lokacin ba wani abu da zan yi ma ya sa ta ga mutunci na ko ƙimata.
In ya so ka maida mata kuɗi.
Kuma a lokacin ta zo da shiri sosai.
Allah. To ta karɓa.
Saboda na samu labarin akwai waɗanda suka yi alkawarin idan har muka rabu za ma su aure ta.
To ka ce mai tana can gidan manyan mutane, Alhaji.
A ba ta yi aure ba har yanzu.
A kar ka yi min haka.
Gaskiya ba ta yi aure ba har yanzu.
Ha? To ita da ake ce mata kai ba kalaka ba ce?
A to, ya kuma ga shi da bayan rabuwanmu da shekara 1 ne aure.
To Allah.
Insha Allah.
Namijin duniya, salamu alaikum. Ita kuma tana na yanzu.
Har yanzu.
Ba su aure tan ba. To ka roƙe su muna.
A to ai wannan ba hurumi na ba ne.
To ka dawo da ita.
Tunda ban san su ba. Tunda ban san su ba. Amma a lokacin tabbas daga cikin 'yan uwanta akwai waɗanda suka faɗan min cewa wasu sun yi alƙawarin cewa in har ta fito za su aure ta, kuma ko nawa nake so ma za a dawo min da shi.
To akwai na kul'i.
Eh, na hul'i. To dama a hul'i basically abin da ya fi muhimmanci sadaki, kuma shi ma kar ka manta na ce ba zan karɓa ba.
Eh.
Aka ce in karɓa ko sadaka in yi da shi ko kuma in taimaki marayu ko wasu haka.
Wani eh Allah. Yanzu ba za ka dawo da ita ba?
Eh?
Tunda kana son ta a wancan lokacin, yanzu ba sai ya dawo ba. Tunda ka ci ai ba ta aure ba, kila kuma ta yi nadama.
Ba to ba zai yiwu ba gaskiya, saboda ka san daga lokacin da mace take nuna cewa ita mace ce wacce yanda take so haka za a yi, kuma ba wai wasu alamu ka gani na nadama ba haka da sauransu, to ganganci ne ka ce a dawo ko kuma ka ɗauko ma kanka irin wannan macen. Duk da ina tunanin dawowar zai yi wahala, amma kuma har yanzu ban ga abubuwan da za su iya sa a dawo ɗin ba.
Da misali za ta zo ta durƙusa, wani eh, dan Allah da na ba ai haƙuri.
Eh. Mm. Mm.
Dama shi da ne da yaranta da ƙuriciya waye waye da sauransu, na yi nadama.
Mm. Mm.
Ka dawo da ni ɗaki na.
Mm.
Hakan kana ganin in aka yi haka za a dawo? Tunda kar ka manta fa kana fa so fa.
A'a, eh, abin da zan ce in aka yi hakan shine zan ce to ki yi haƙuri, idan Allah ya sa da rabon mu dawo, idan ne ƙarfin da zan iya riƙe mata biyu, to sai in dawo da ki.
Eh. Eh. Yanzu girman naka ba ka ƙarfin da zaka riƙe ba ta biyu, ga mota, ga gida, ga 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 ga.
Ba nan take ba.
Duk wanda ya ganka fa ya ga alhamdulillah fa ni'ma.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah eh.
Eh, ba nan take ba.
To ina take? To yanzu a matsayinka na mai ɗan ƙarancin shekaru, wani karatu ka yi a zamantakewan aurenka na farko?
Ban gane karatu ba.
Wani darasi ka ɗauka?
Um, darussa da yawa.
Domin bari sa ka a hanya.
Ai ba sai ka sa ba.
Yawwa, aha.
Eh, darussa da yawa.
To.
Darussan shine na fahimci cewa mutum bai iya canja mutum. Wanda Allah ya zai canja shine da ƙarfin nasiha da addu'a sai Allah ya sa ya canja.
Mm.
Saboda akwai abubuwa da na ɗauke su kaman wasa da farko. Kaya kaman batun irin ba kalata ba ce, ta fi ƙarfi na, kaza kaza, wasu abubuwa da na kalla a matsayin maino abubuwa, ka gane, waɗanda nake tunanin tunda har akwai so da ƙauna za su iya canjuwa.
Mm.
Saɓanin haka kuma sai ba su iya canjuwa ba, duk ƙoƙarin da ne ba su canja ba.
Mm.
So darasin da na koya kenan, kuma da haka nake ba masoya ko kuma masu sanyan aure shawara.
Akwai wasu irin abubuwa waɗanda girmansu ya kai ba za a iya watsi da su ba. So idan har kana tunanin ba za ka iya ba mutum shawara ko kuma nan take ya canja ba, kana tunanin lokaci ne zai sa ya canja a zamantakewar ku, To kar ka fara, kar ka fara.
Wanda kai tunani.
Don duk yanda kake so mutum ya canja, idan shi bai so ya canja ba, ko kuma ba kwa kallon abin ta fuska guda ɗaya, to gaskiya ba za a iya taɓa samun yanda ake so ba.
Ka san wasu mutane sukan ce idan mutum na laifi, har aka nuna mishi laifi ne yake kuma ya yadda yana laifin, to akwai tunanin zai iya canzawa.
Haka ne.
Amma idan mutum yana laifi aka nuna mishi laifi, shi bai yadda laifi yake ba, to kaga babu alaman ba ma ranar da zai iya canzawa.
Sosai kuwa.
Sannan abin da kuma na lura shine kamar yadda ka ganta a lokacin ka ji ga kalar matan da kake so ka aura, sai na ga kamar kila soyayya ya rufe maka ido ne a lokacin har ka gaza gano wa'insu halaye, duk da ka ce kun shekara ɗaya. To amma kila ko soyayya ne ya rufe maka ido ka rasa ɗan gano burbushin wa'insu halaye wanda ke zai da ta shigo sai da ta fito maka da shi.
Ba soyayya ce ta rufe min ido ba, saboda dalilin da ya sa ma na ɗan ɗauki lokaci kenan. Ɗaukan lokacin shine in auna.
Na'am.
Ka san akwai abubuwan da zaka gansu manya ne waɗanda kar ma ka sake kawai ka fara. Akwai kuma waɗanda zaka gansu ƙanana ne waɗanda zaka yi tunanin cewa idan akwai so da ƙauna lokaci zai iya canja su.
Haka ne.
To da aka kai lokacin da na gama karantar duka halayyar da abubuwan, to 'yan abubuwan da nake ɗauka ai ba komi ba ne. To su ne kuma suka zo suka bani mamaki.
Allah shi kyauta.